Daɗe ina harkan ina nawa gudumawa ya samu ya ci zaɓe. Don dama nawa siyasa mutum nake bi, ba ruwana da party ko wani abu. Sai dai constitution ta ce ba za ka iya tsaya zaɓe ba sai kana party. So, na shiga siyasa don bi Buhari ne. Buhari kuma ya gama, nawa ya kare. Sai ga Bola ya zo, da yake ya taimake mu lokacin Buhari. Ya ce shi ma yana so, kuma da yake abokina ne, kuma ganina a lokacin bisa ga saduwana da shi kamar zai iya wannan aikin. Amma akwai wani abin da nake faɗa kullum. Na gaya mishi, na gaya wa mutane, na ce, kai in kana so ka shugabanci jama'a, in ka ga neman shugabancin nan zai kawo tsatsaguwa tsakanin waɗanda kake so ka jagorce shi ko, za ka iya bari. Ba amfani, for example, ni zan tashi ina son zama shugaban kasa, sannan akan nema ɗin in tashi yaki ta tashi a kasa, kaga ba kishin kasa. To, na san yana da niyyar zama shugaban kasa, amma ban san cewa zai yi abin kare jini biri jini ba. Abin wannan da abin da ya sa na gaya mishi, na ce ni in kai Muslim Muslim ticket ba na ciki. Don na san Najeriya za ta rabu kashi biyu, amma ba ta ma rabu kashi uku ba. Number one. Number two, da yake ni ne ke jagoran da, ni ne chairman na Planning and Strategy Committee. Kamar yadda na saba, kamar wasa-wasa, muna meeting, su yan arewan da ke wurin da su Yarbawan da ke kwamiti ɗin mu wajen 20, sai gaya mana ce, kun gani fa, wayannan mutane wallahi banza, aikin banza muke, in sun ci zaɓe Yarbawa ubanmu za su ci. If you excuse my use of the word. Na ce Yarbawa ba su iya raba abu da mutum. Sai su yi dariya, sai Yarbawa ce, "Ah, ranka daɗe, no, we are not like that. Kana ya misrepresent." Na ce wallahi Yarbawa haka suke, ba su raba komai da kowa. To, ba wanda yana kwamitin nan bai ji na faɗa wannan abin sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba. Na ce to abin da za a yi, in dai za a mutumin nan za a ba shi supporting nashi ya ci zaɓe, dole sai an samu waɗanda za su surrounding ɗin shi, wanda za su hana shi mana barna. In kana hira da mutum, kuna yawo, kuna taɗi, kuna hira ku biyu, kuna shan shayi, ai akwai maganganun da zai fita a bakinka wanda ka san daga zuciya ne. In ka tashi neman zaɓe kuma za ka iya shafe wannan ka rurrufe shi don kana neman kuri'a. To haka muka san juna da shi. Shi ma ya san wasu views ɗina, wannan ya na san wasu views ɗin da personal. To, akwai lokacin da yake neman wannan abun, wani sa'i sai ka ga Bola ya tashi, barci ma bai iya yi, ya kwanta a ƙasa, ya shiga bedsheet ɗin shi, ya kasa fita. In na je in ce, "Ina mutumin?" Na sai a ce yana bacci, ya kasa tashi. Ya damu. Me wani zai zo ya same shi, ce, "Ai mun hira da Buhari jiya, ya ce ba zai taɓa barka ka zama president ba." Wani ce, "Na yi hira da wasu daga Daura jiya, sun ce ai Buhari ya gaya mishi kai ba za ka taɓa zama president." Sai ya shiga gado ya kwanta, ya rame kamar bai da lafiya. Ni ne zan shiga in tashe shi in ce, "Kai, ka tashi. Wannan duk wayannan mutanen ƙarya suke maka don su samu kuɗinka. Buhari da ka gani nan ba maci amana ba ne. Ya san taimakon da kai mana har ya zama shugaban kasa, kuma ba zai yarda ya ci amananka ba. Illa kawai Buhari abin da zai iya yi sai ya tsaya yana kallon mu. Wanda Allah ya bashi ya ɗauka, wanda Allah bai bashi ba ya hakura, halinsa ne." Muna tafiyar nan. Sai ya tashi a one of those occasions, sai ina ga pressure ɗin ya mishi yawa. Ya damu, sai ya je garinsu Abeokuta, ya je ya zazzagi Buhari. Kun tuna da wannan? Inda ya ce da ba shi ba, da Buhari bai zama president ba, ai wannan lokacin su ne, lokacinsa ne, lokaci ne magana Emilokan ɗin nan.
Emilokan.
Da Buhari yana Spain a lokacin. So, Ko a platform namu na masu bin Bola suka ta fara zage-zage. Ka san yadda ake, su zagi wannan, su zagi Buhari, su zagi Arewa, su zagi Hausawa. Ai Awolowo ya ce ba za a taɓa ba wani Bayarabe zama shugaba. Ai wani ya ce kaza, wannan Hausa wannan ruɗin mu suke, yan Arewa wannan wallahi ruɗin Bola suke, ba za su ba shi kawai ba kaza, suna ta zage. To ina platform, sai na faɗa platform ɗin, na ce kun gani, irin maganganun nan shi zai sa ba za mu ci zaɓe ba. Wa'anda muke neman kuri'unsu shi su muke zagi. Problem nawa da Yorubawa kenan. In ka tashi kana supporting ɗinsu, in sun samu nasara sai su mai da shi kaman kai bawa ne, kamar sun ka da kai ne. So sai abin sun ga dama za su yi da kai. Na rubuta a wancan platform just for our own local consumption. Ka san Bayarabe da munafunci, sai wani ya ɗauka wancan comment na ɗin nan sai ya sa shi a social media. To sai abin ya bana, sai na fita fully da television da radio da rubuce-rubuce, na ce in Bola ya ce shi ya sa Buhari ya ci zaɓe, kare yake, ba shi kaɗai ba ne ya sa. Akwai wanda ma har sun rasa rayukansu a garin Buhari ya samu ya zama president. Akwai wanda mun san sun sai da gidajensu. Akwai wanda mun san cewa har sun rabu da matansu akan Buhari. Duk wayannan aiki contribution nasu ne, ɗaya kaɗan nan kaɗan ana ya haɗa har Buhari ya ci zaɓe. Da zai fita ya ce wai shi ya sa Buhari ya ci zaɓe, kare yake, arrogance ne. Sai na ce problem namu da Yorubawa kenan. Ya faru da mu a lokacin Abiola. Arewa ne suka tashi suka zaɓi Abiola, amma da rikici ya tashi mu suke zagi. Ni ɗin na ina aiki a Lagos a lokaci, mota na aka kona wani ɗan Arewa. Ni ko na har hutu na ɗauka na zo Kaduna, na yi one week ina kamfen ma a Abiola. Na ce halin ku kenan. Don me? Na san mutanen nan. Na yawo a Najeriya, na girma a Kano, na zauna a Warri, na zauna a Lagos, na zauna a Kaduna. Ni na san halinmu duka. To, sai abin da ya taimake shi kenan. Don kowa da Buhari ma ya ji labari aka ce, ah, in dai har Bidi ma zai iya fita fili mishi magana haka, to ba amfani wani ya sake yi. Aka yi shiru, aka rufe mai asiri, ya ci zaɓe, in ji shi. To ni damuwa na yadda ya ci zaɓen ne. Yadda ya fita neman zaɓen ma da kanta ma damuwa ne. Abinda na yi predicting ya faru, yanzu ya faru. Na ce muku nan, na ce wannan abin Muslim Muslim ticket na ina ga da Arewa ake. Don abin da ya dami Najeriya gaba ɗaya shi ne haɗin kai Arewa a lokacin zaɓe. Baka haɗa kai da Arewa ba, da wuya ka ci zaɓe. Arewa su suka zaɓi Obasanjo, su suka ma fidda shi, suka sponsor ɗin shi ya ci zaɓe. Su suka fidda Goodluck Jonathan, suka sponsor ɗin shi ya ci zaɓe. In Arewa suka ce ba ma yi, ba sa yi, don muna da yawa, muna kanmu kuma a haɗe. Na ce wannan mutum yana so ya raba kanmu ne, na faɗa. Ko yaki, a'a, wasu malamanku wannan ma da ƙyar ma suka iya karanta Kur'ani ɗin ma sun fita, a'a, Muslim Muslim ticket, da kai da musulmai guda biyu da musulmi guda ɗaya wa ya fi? Hakan nan dai aka ta faɗa. Mu kuma dai ta church dan wani ma har riga aka kuɗi aka bashi, aka ɗinka mishi rigan bishop aka sa mishi. Makaniki ya je ya ce shi bishop ne, Bola Tinubu za a yi ba ka ba sai rijiya. Shugabannin addini gaba ɗaya sun zama 'yan siyasa, ba iyawa suka yi ba, sai zagi, sai ba zagi dai kawai. Kirista banzan mutum, musulmi banzan mutum, waye da waye waye magana. Ta ina ta kallo abin da na ce zai faru, zai faru. Abin kuma ya faru. Kuma idan na san na ce Bayarabe, Bayarabe, Bayarabe ne.
Yanzu ga halin da ake ciki. Me kake gani dangane da wannan yanayi, me kuma ya kamata a yi?
Waye kenan, muwa?
A matsayin ka na ɗan ƙasa.
A ni yanzu ina ganin abin da ke faruwa yanzu duka abin da ana kira matsayi mai kyau, mai kyau in the sense na Najeriya, inda akwai budget, babban budget, ai sun riƙe, ko ba haka ba? Sun riƙe.
Duk inda finance suke, daga minister, daga Central Bank, daga Federal Inland Revenue Service, daga custom, inda revenue suke, ai su sun riƙe. Sun bar mu da wannan ko minister of state na neman mai nan sun kwashi 'yan mata kankana na 'yan mata daga arewa sun ba su minista.
Na fahimci girman matsalar. Abin da nake tambaya shine ganin yadda waɗannan al'amura suka zo suka yi daga-daga da dangantaka. Yanzu a tunaninka me kaga ya kamata a yi, mecece makoma?
To, kaga Allah, wansu abu ya ɓace, kai ɗan adam ka kasa gyara, sai ka dogara ga Allah ko? Wani sa'in kuma in ba abun ba ta ɓace ba, kai ɗan adam ba za ka san ashe kana kuskure ba ko ka yi kuskure ba. Yanzu a arewa abun ta ɓace mana gaba ɗaya. Gaba ɗaya. Su wanda suka zuga mu wayannan abubuwan su ma ba su samu abin da suke nema ba.
Ban gane ta ɓaci ga arewa.
Ta ɓaci arewa mana. Yanzu kowa arewa yana complain. Kwanan baya na yi magana kan Central Bank Governor da zuwan shi bai yi mako 2 ba ya ce akwai abubuwa 40, item 43 ko 43 wanda aka sa a ban lokacin Buhari, wayannan ba za a ba su kuɗi dola su importing ba. Masara na ciki. Masara na ciki, yana ci a samani, gyaɗa na ciki, abubuwan da abun shinkafa na ciki. An ce yanzu in kana so ka importing nasu za ka yi Central Bank za su baka kuɗi importation. Yanzu duk wahalan da aka yi shekara wajen 4 ana Anchor Borrowers Program, ko ta ina ana noman shinkafa, har ya kai mu manoma muna expecting kamar shekara mai zuwa za mu fara exporting shinkafa.
Fitar da shinkafa waje.
Fitar da shinkafa waje. Yanzu an ce za ka iya kawo, da wa ake?
Amma kuma su a nasu ɓangaren suna ga ƙasa na da buƙatar wannan tallafin ne ganin matsi haka da ake ciki.
Wani matsi da ake ciki? Matsi kamar yaya? Ai matsi na abin da za ka sai ne kai fama kam. Ni yanzu ai ban da damuwan yunwa. Don na yi noman shinkafa, ina da shinkafa zan ci. Na yi noman wake, ina da wake na har buhu buhu zan ci. Ina da masara zan ci. Ina da shanu, madaran zan ci. Ina da awaki, ina son cin nama sun kama ɗaya in yanka. Ina da raguna. To, in farashin shinkafa ya hau, ba manomi ne zai albarka ji daɗin shi ba? A yanzu ana ce shinkafa har ya kai 60
60,000.
60,000 ko? To kai da kai noman shinkafa, kai talaka yanzu ai gaba ta kai ka.
To amma ranka daɗe, talakawan nawa ne ma suke noma?
Eh to akwai muna yi, mu muna yi. Talakawan suna yi lokacin Anchor Borrowers Program ai har ana yi, ana ba da inputs, ana ba da taimako a yi noman shinkafa. Ana fara, ana yin masara. Maimako a ce a kara import, a kashe, a kara shigar da su. Ai abin da za a yi a mara ma manoman Najeriya gindi ne su kara inda ya kasa ne, ko ba haka ba? Amma a ce yanzu gaba ɗaya in ka je Mubi yanzu, Mubi garinmu can Mubi, gaba ɗaya foreign rice ne za ka gani.
Shinkafar waje.
Shinkafan waje. Su kuma usually expired rice da sukan kawo daga garinsu.
Wadda ta lalace.
Wanda ta lalace sai a kawo, sai a yi gwanjo da shi. Kai da kai noma, ina da small rice mill a garin mu ai. Yanzu ma ba mu iya shigar da shinkafa a Mubi mu sayar bisa ga wanda muka nome, muka yi milling, muka shigar kasuwa. Ka shiga kasuwa ko wani rice daga ko Thailand ne ko ina ne wanda kwana nan da kwana 3 za su ɓace, kuma ma sun ɓace a cikin buhu sai ka sai za ka gane, amma gwanjo suke da shi. To yanzu wa zai noman shinkafa?